Kallon mu, barkanmu da warhaka. Muna lale marhabun da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan sabon shiri namu, shirin da muke wa laƙabi da Keke da Keke. Shiri ne wanda yakan tattauna da dukkan masu ruwa da tsaki a harkar dambe. A yau ga mu a jihar Katsina, mun zo kawo muku wasan da za a fara fafatawa yau na mashin na mai girma shugaban ma'aikatan gidan gwamnatin jihar Katsina, Alhaji Abubakar Andaje. A yau muna tare da ɓangare uku a wasu ɓangaren masu 'yan kallo kenan a jihar Katsina, wanda ya haɗa kudu, arewa, ko in ce shugabannin masu kallon dambe na jihar Katsina, wanda ya haɗa ɓangare uku: kudu, arewa da kuma gurmaɗa. Za mu tattauna da su mu ji wanne shiri suka yi wajen fafata wannan wasa na mashin. Bara mu je kan ɗaya daga cikin, duk da cewa za mu kawo muku dukkan al'amura na wannan wasa a wannan jiha wanda za a fara fafata wannan wasa yau Juma'a a gidan damben Amina Dambe da ke jihar Katsina Dukko. Bara mu fara ga wannan ban Allah. Da farko za mu so mu ji sunanka da kuma ɓangaren da kake goyon baya a harkar wasan dambe.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Marwana Abbas, sarkin Adam Mallamawan Katsina, hakimin Ɓatagarawa, kuma memba Katsina Horse Association, ƙungiya ta ƙarƙashin masarautar jihar Katsina.
Baka da ɓangare ne?
Ni bajamushe ne, bakin bajamushe ne tun ina ɗan shekara 7. Tun ana ja na gidan yashi ina kallo.
Bara mu je kan abokin fafatawanka. Duniya ta so ta ji da wa nake tare.
To, kana tare da ni, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Kabir Lili, wanda yake ba gurmaɗi ne kuma sakatare a gurmaɗa. Ina godiya ga Allah da Allah ya bani 'yan wasa masu zafi kuma waɗanda ke da zuciya, kuma ni bana wasa in na shigo hili, kudu da gurmaɗa kowa taɓawa nake, bana jin tsoro.
Bara mu je kan abokin fafatawarka.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. To, ana gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo wannan lokaci. To, sunana Abu Otu, cikakken bakuri daga ƙarƙashin Alhaji Darakta Alhaji Tanko, Chairman Daraktan Magina na ƙasa baki ɗaya.
Masu kallo, kun ji waɗannan bayan Allah shugabannin wannan wasa na dambe a jihar Katsina sun gabatar da kansu ɗaya bayan ɗaya. To, za mu je kan maudu'in da ya haɗa mu a wannan shiri, wato maudu'i ne akan wasan da za a fara fafata yau na mashin na mai girma shugaban ma'aikatan gidan gwamnati na jihar Katsina, Alhaji Abubakar Andaje. Kaji za a fara fafata wannan wasa na mashin, kuma ka tanaji 'yan wasa wanda na san kila a zuciyarka kana jin cewa ba na biyu zaka zo ba.
Ni na ci mashin.
Na ɗaya zaka zo.
Na ci mashin.
Me ƙwarin gwiwarka?
Ƙwarin gwiwa ta, saboda na ɗaya dai shi kowane wasa yana son supporters. Katsina Arewa na da supporters, ko muna da 'yan dambe, muna da ƙarfi, kuma muna roƙon Allah ya ba mu sa'a. Ina ganin mashin ɗin nan gawa mu kullun can wajejen zan miƙa ma ɗan wasa na.
Kana ganin haka da ƙwarin gwiwa kai zaka ɗauka?
Ci na ma ci, ni ba wani jiran wani bani.
Kar ka cika mana baki, bari an je kan abokin fafatawar.
Kuma ba ni ma jani.
Gurmaɗa. Menene ƙwarin gwiwarka akan wannan wasa na mashin?
To, ai ni abin da zan ce, na gode ma Allah, alhamdulillah, godiya nake ma Allah da Allah ya sa kai kanka da ka san cewa ni in bugi ciki in bugi taiki ne. Ni bana haɗin gwiwa da kowa. Daga nan har Lagos har Abuja, 'yan dambe na ko ina ina iya ɗaukar su in kai su. Saboda haka bana jin tsoro. In yau aka hiddo yaro gurmaɗa, to yaro namiji yake zama da gaske. So saboda haka mu ba ma jin tsoro, mu a matsayin mu na gurmaɗa, idan muka fito wasa to wasa muke. Idan ana so a samu kuɗi a dambe Idan ana so a yi dambe a samu kuɗi a Najeriya, to a tawo a samu ɗan gurmaɗa.
Kar ka cika mana baki, bara in je. Kar ka cika baki, bara in je kan Bakude.
Saboda haka ni mashin nawa ne.
Bakude, kana jin abin da gurmaɗa suka fara cika baki yanzu, wai sun ce kai ko na uku ma ba za ka ɗauka ba.
To, lissafin su ne haka. Ni mashin ma in Allah ya da mara ga ci shi na gama. Saboda ni na san duk cikin su, tsakanin kudu da gurmaɗa, wai tsakanin arewa da gurmaɗa, babu wurin da ke da ɗan damben da zai tarbe ni.
Kafin ka lissafa 'yan damben da kake da shi, ka yarda cewa kai na ɗaya za ka ɗauka, ba za ka ɗau na uku ba?
Na ɗaya ma ne ni, me ya haɗa na uku? Na ɗaya ma ne, sarfa ne in Allah yadda.
Ba abu ne aka Bara mu je kan Bara mu je mu ji kowane ɗan wasa, sannan 'yan kallo su za su yi mana alƙalanci a daidai lokacin da kowa ya faɗi 'yan wasansa, saboda nan ne 'yan kallo su yi alƙalanci san cewa wa zai ɗauki na ɗaya, wa zai ɗau na biyu, wa zai ɗau na uku.
Allah yadda.
Bara mu je 'yan wasan da ka tanada a wannan wasa na mashin da za a fara fafata. Wani 'yan wasa ka tanada a jihar Katsina wannan mashin?
So 'yan wasan da muka tanada a wannan wasa namu a Jamus, da farko dai muna da aljanin Bahagon Nasarawa, muna da autan Garba ɗan Malumfashi, muna da dogon Messi, muna da shagon ɗan Najeriya, kuma dukansu wannan ina da ƙwarin gwiwa kansu duka.
Kana ganin za su kawo maka wannan mashin?
Insha Allah, da izinin Allah na ci mashin ma na ga ni makulli nake so amma ai wannan ƙungiya ta Katsina tana da adalci. Ita ƙungiya Tana da adalci. Sai dai akwai wasu shugabanni masu ƙarfi a cikin Katsina, 'yan Gurmaɗa da 'yan kudu, wanda suke canza masa ra'ayi, amma nasta
Tun yanzu dakata. Kana ganin tun yanzu ka fara rotsewa cewa ba za a yi maka adalci ba kenan?
A gaskiya gaskiya.
Ita dambe yar faɗuwa ce.
Eh, faɗuwa, kowa na faɗuwa.
Yauwa, idan aka faɗi sunansa ka faɗi.
Amma ni zan ci mashin. Ni zan ci mashin.
Kana da ƙwarin gwiwa.
Insha Allah zan ci mashin, Allah yadda.
Bara mu je kan Gurmaɗa. Wani 'yan wasa ka tanada wanda duniya ta san cewa lalle ka za ka ɗauki na ɗaya a wannan mashin?
Ni alhamdulillah, na gode ma Allah. Ina so in ga mutum tun kamun ai wasa ko na ƙasa ne, in ga ya karya ya faɗi. Ni ban Tun yanzu ba jamushan nan na gama da shi.
Tun yanzu ba jamushan nan ya faɗi.
Ni na wuce layin shi. Ai ni yan dambe na, na tabbata bana wasa. Sana na daidai harko cikin yan dambe na guda huɗu da Allah ya ban iko na kawo. Ina da Dogon Isiya, ina da Dogon Bahagon Sarƙa. Dan dambe ne wanda bana shakkar shi. Duk wani yaro da yake takamar da lafiya, na san nawa na da lafiya. Sana kuma ina da wannan yaron.
Bahagon Yahan Tarasa.
Bahagon Yahayan Tarasa. Dan dambe ne, yaro ne baki mai hankali, dan ƙaramin yaro wanda ana ganin shi kaman ba wasa. Sana kuma ina da zakakuri mai zuciya, shagon Yalo Dan Zuru.
Buhari kenan.
Bahari. Saboda haka Bahari na tabbata zai riƙe min amana, zai min wasa, ba zai min amaja ba.
Gurmaɗa.
Gurmaɗa kowa sarki ne.
Gurmaɗa. Wannan 'yan wasa da ka lissafa mana, duniya ce ta yi shaida ta tabbatar cewa eh, za ka iya ɗaukar na ɗaya ko na biyu za ka ɗauka, kuma na uku za ka
Ni ina na ɗaya ne. Ai ni da na gaya maka.
Za su kawo maka na ɗaya.
Ni ho mutane ne guda biyu waɗanda za su zo su taron ma. Ni taron dangi za a yi mani. Ni tsakiya nike. Saboda haka ni na san duk na cinye su. Na taɓa cinye su dama. Ba na jin tsoron su.
Bara mu je Bara mu je kan ba kude. Eh, ba kude.
Na'am.
Ka ji abin da 'yan wasan da suka lissafa. Tun yanzu kamar na ga kamar gabanka ya faɗi, babu ƙwari a tare da kai.
Yana a wani kuri da ji suna yi wanda bai ma kamata suna yin shi ba. Yanzu shi ba arebe da baki kan bakudi a nan da gidan jihar Katsina. Saboda an zo an yi dambe ta naira miliyan 2. Eh? Shi bakudi ya san ko nawa na uku. Eh? Shi kuma ba gurin ma bai da baki kaina. Saboda kowa sun duniya ta san Dogon Sharif ya buge Bahago Alkansila. Duniya ta gani.
Ba a bashi ba?
Ba a bashi ba. Duniya ta gani ya buge shi. Saboda mu da mun san da ba a yi mu adalci ba. Yawa. Saboda wato ko final aka zo, hoton shi ma ga jarida babu shi ga kalanda.
Abba Otu.
Ako an yi ne kawai za a ba Bahago Alkansila naira miliyan 2.
Abba Otu, wannan mashin, wannan wasa wanda za mu iya cewa wasa ne a jihar Katsina, ita dambe yar faɗuwa ce. Kana ganin wasan da aka fafata, dogon wannan wanda Dogon Sharif bai faɗi ba ne ko kuma ya faɗi?
Ya faɗi, amma shi ya fara bigiya.
Wancan din ya faɗi?
A ya faɗi mana, duniya ta gani, kai ma ka gani ai.
Wannan wasa da za a fafata.
Bahago Alkansila, Dogon Sharif ya buge shi.
Wannan wasa da a fafata na mashin wanda za a fara shi yau Juma'a a jihar Katsina, wasa ne kamar yadda na gaya maka na mai girma shugaban ma'aikatan gidan gwamnati na jihar Katsina, Alhaji Abubakar Andaje. Wannan mashin kimanin naira miliyan 1 yake. Na ɗaya zai ɗau mashin, na biyu zai ɗauki naira 300,000, na uku zai ɗauki shi ma wasu zunzurutun kuɗi. Har ma duk wanda ya buga wannan wasa, ko da mutum nawa ne, zai ɗauki naira 20,000 20. Na san kana da 'yan wasan da ka tanada.
Ni ko ke da 'yan wasa.
Wa ka tanada wanda kake ganin duniya za ta san cewa lalle kai za ka ɗauki?
Kafin in fito in haɗa 'yan wasan nan tare da, ina son ƙungiya ta yi adalci kuma ta tsaya ta yi tsakani ga Allah. Wannan abu ne nauyi ne kuma kura na gobe kiyama sai an tara shaida, wanda ke da haƙƙi in ya ci a bashi. Yau saboda ni ya zama mai izina wannan wuri na gani, duniya ma ta gani, amma abin da ya faru ya riga ya faru kuma ya riga ya wuce. Yawa, ni kaga yanzu ina da 'yan dambe, yanzu ina da Bahagon Biyu. Ya san tsakanin kudu wai tsakanin arewa da Gurmaɗa ba mai tarbe shi. Eh, na biyun shi kuma ina da Autan Kuda. Shi ma tsakanin Gurmaɗa da ɗan damben Jamus ban ga ɗan damben zai tarbe min shi ba, iskan nan da bai kaɗa. Eh, uwa uba kuma shi abin ba ma a magana. Dukkan su ga ɗan damben da zai tarbe min shi abin ba. Eh, uwa uba a da kaftin cikin gida, kaftin waje, yan mage, jami'ar dambe.
Su ne 'yan wasan da ka tanada.
Su ne 'yan wasan
Wannan kana ga duniya za ta tabbatar cewa za ka iya kawo na ɗaya a jihar
In Allah ya yarda, ina zaune za a kawo mu kullum mashin da izinin Allah.
Abba Otu, duba da lokaci, bara mu ƙara komawa kan Baja Mushe.
Shi za a yi.
Ka ji abin da Bakude ya faɗa a wannan wasa, ya tanadi 'yan wasansa. Amma kamar ɗin kai ɗin ne, kamar har yanzu na ga jikinka ba ƙwari.
Eh, to ai kai ɗan jarida ne. Ina iya fashe ma ita a hwaihwai.
Fashe min a cikin saƙon ɗaya.
To, zan fashe ma ita a sakan ɗaya. Lokacin da aka yi wannan ƙuri'a ta wannan competition, wannan mashin wanda za a yi. Mu arewatawa muke ba mu da 'yan dambe isassu a Katsina.
Ko muka ce a bamu kwana 2 za mu kira 'yan dambe za su zo don mu samu canji.
Ana ga kamar kun fi kowa yawa a jihar Katsina.
Yawa na yara ne, ai yaro ta yaro kyau take ba ta karko. Kamar da yake lissafa wasu 'yan mage su dan baku da autan kudawa da sauransu, na san 'yan dambe ne. To amma ita dambe ba inda ba a faɗuwa, boma ba wanda bai da sa'a ya samu nasara. Mu Jamus Arewa, tun da aka karkaro dambe duk duniya, Najeriya kawai ake dambe ta zahiri da zahiri. Duk duniya Najeriya kawai ake dambe. To a Katsina, a Najeriya, Jamus na da tarihi. Muke da sarkin dambe, muke da shugaban ƙasa na dambe wanda ba a taɓa yi ba. Mamman sarkin dambe ko in kawai lissafowa tun da an mune tun su Ashiru Horo, duk in ka taho mu dai ne. Arewa dai ce Jamus. Shi yasa aka cewa iyalan Mamman kowa sarki, kowa ya iya. Saboda haka ni ban kare ba. In Allah da na ci mashi.
Bara in je kafin ka zo ka kulle min wannan shiri. Gurmaɗa, kana da 'yan wasa wanda duniya ta san cewa Dogon Koko Besse ɗan nan ne wanda ana ganin kamar zai iya kawo maka result.
Insha Allah.
Amma ka manta akwai Sha'aban.
Ani in ina da Dogon Kurko Bese, ni bana jin tsoron su Sha'aban. Ni ho cikin 'yan dambe na Gurmaɗa, ɗan cintowa ne na zaɓo 'yan ƙanana. Ni 'yan ƙanana na zaɓo. Inda damben manya ake, sarakai zan ɗauko. Ni sarakai gare ni. Ni mai sarakai ne, ba wai sarki ɗaya garin cikin gidan Gurmaɗa ba. Ni mai sarakai ne. Kuma ko yanzu dukkansu in na jera masu, su Dogon Kyallu, su Dogon Mai Takwasara, uwa uba shugaban 'yan dambe. An aka ce in kawo su, to ni bana shakka.
Ka manta da sarki Garkwancin da ne?
Ai Garkwancin da nake gama shine sarki shugaban 'yan dambe. Shine kilin tashi. Alƙalan Bello ai bai ai ƙarami ne.
Bara in je kan
Saboda haka ni a Najeriya, a wannan iskan mai kaɗawa, ni ke da 'yan damben da duniya ta sani da rawanin su bisa kai. Har yanzu akwai rawanin da ni ba a cire man shi ba. Har yanzu.
Ana ganin akwai Alƙarin Bello wanda shi ya buge kowa ya zama sarki yanzu.
Ai Alƙalan Bello da ya zo wannan dambe ya yi ta, ai lokaci guda aka zo aka cinye.
Baka da Alƙarin Bello sarki ba?
Ai Alƙalan Bello ai yanzu ba sarki ba ne ba.
Waye sarki?
Cinye shi yanzu. Ai shi bai iyawa, an gama da shi wannan.
Waye sarki? Waye rawani yake kansa?
Ai yanzu Bahago Alƙansila ma kaɗai na iya cinye shi.
Tambayar da yake
Yana iya an rawanin shi, kuma yana nan tafe zai an shi rawanin.
Bara mu je kan
Wuƙar yanka, akwai wuƙar yanka da Bahago Alƙansila ita daga ita da nan gida.
Baka ansa tambayar.
Akwai wuƙar yanka da Bahagon Alƙansila.
Ana ganin shi Bahago Alkansila na jihar Katsina.
Saboda haka nan garin ya fara ansa kuma zai fita.
Bara mu je kan Abba Otu. Abba Otu.
Na.
Kai ma kafin da kanka in ji me za ka kulle min da shi a wannan wasa. Abba Otu, kana jin wannan wasa da za a fafata a jihar Katsina. Ka lissafa kana da 'yan wasa 'yar magi a watan Kudawa da sauransu da sauransu, Sha'aban da sauransu da sauransu. Wannan wasa wasa ne na sada zumunci.
Na.
Me kake so wannan wasa ya kasance har zuwa gamawa?
Ni abin da nake so na wasa ya kasance har zuwa gama, in Allah da in yi nasara.
Na alibawa asawa tuga.
Kuma ni ko da yaushe
Gudu rawa kare tashi noman tsuntsu. Da kai ne kai da kai ne sabo. Talukon saba da kai yana ran wani.